Ce a riƙe, ya sa takalman annaba nan. Dan Allah ka ji magana, ka zama khadimi ga annabi. Ai in ba san dan aljanna ba, kai dan aljanna ne.
A gaba gaba.
Aka yi gaba, ka ce to ka bashi sa takalman, yana so sa. Ka san shi annabi takarimi ba zai ce ba ni ba, sai dai kai ka bashi. Ko ina za a ce aka ce ba shi bai annabi takalman ya sa, saboda zuciyarsa wata iri ce. Har shafa kafa annabi haka, wanda ya je sa mata takalmin shafa a fuskarsa ana kallon sa, wai Allah ba mu albarka ka ya Rasulullah. Da ya gaba sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, ya riƙe ma takalma. To ko sa ma takalmi a kafa ita taka ma akan kafarka, Allah ya rantse da zatinsa dan wutar jahannama ne. Wannan hadimanci ya aiki.
Na ba.
Aka je yaƙin Badar, 'yan Badar da shi aka yi Badar, amma Qur'ani ya ce da 'yan Badar, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Haka Qur'ani ce da 'yan Badar, 'yan Badar ku aikata duk abin da kuke so, yau Allah ne duk na gafarta muku. To da shi aka je, kaga shi ma yana ciki. Ya to yana ce ai gashi nan ana ce mun ni kaza, gashi ma Allah ya ce ne abin da nake so akan annabi, ai ba zai kai abin da kake so ba. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya Rasulullah. A cikin waɗanda Allah ya ce su aikata abin da suke so, banda dan banda Abdullahi bin Ubay.